Wata yarinya ce, ita ma ɗalibar mu ce. Abin da ya faru ya kasance idan dai da ta zauna a aji, a karkace take zama.
Subhanallah.
Idan za ta yi zaman ma ba ta daɗewa, kuma za ka ganta yau ta zo, gobe ba ta zo ba.
Subhanallah.
Ita dai off and off haka, ba ta on and off, ba ta zuwa abin nan. So sai na kira ta wata rana, ina mata fada. Dama kullum na shigo sai na mata fada, in ce ke baki zaman aji, kaza da kaza da kaza, in yi ta mata fada. Sai ranar sai kawai na decide in kira ta. Sai na kira ta, na ce mata, gaskiya yanda kike yi baki zama aji nan bana jin daɗin sa, me yake damun ki ne? Sai ta yi dariya ta ce, "Mommy kenan, ba za ki gane ba, ba za ki gane ba, amma mommy, na ga kin matsa, zan nuna miki abin da ya faru."
Allahu Akbar.
Yana ce mata, to shikenan. Ta ce, amma ni da ke kawai kuma a ofis naki.
Allahu Akbar.
Na ce to ba damuwa. Da muka shiga ofis sai ta cire zanin da ke jikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
First abin da zan gani shine na ganta akan pampers ne.
Ya subhanallah.
Sai na ce to, in ce me yake faruwa? Tana cire pampers ɗin nan, tsutsotsi ne ke fitowa daga jikinta.
La ilaha illallah.
Sai na ce mata, wannan kuma fa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ta ce mini, gaskiya mommy, mommy da kin ga babu alaman talauci a jikina. Na ce haka ne. Ta ce to wannan abun sakaci ne irin na iyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin da iyaye suka yadda da wanda suke mana ai suke aiki a gida ko kuma mutanen da ka kawo, to lokacin shi wannan ya samu daman da ya fara amfani da ita ta anus nata.
Wanda suke aiki a gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana aiki amfani da ita ta anus, kuma ta gamo ita profession kenan, ta kan ma fita Ta je ta nema a waje, to kuma tana samun kuɗi.
saba.
To amma ya kai stage ɗin da yanzu anus ɗinta yakan fito da tsutsa. Da kan yakan fito da tsutsa, shi yasa kuma gaskiya bata da lafiya.
Inna lillahi.
Shi yasa nake ganin bata zama daidai, ga kuma yanda yake shi. To yanzu me abin yi? Kina zuwa asibiti? Ta ce tana zuwa. Har na kare ni da kaina ma na yi magana da wani na kaita, suka je lokacin kuma abun ya daɗa cinta a jiki, amma dai daga baya Allah ya mata rasuwa, saboda domin ta yi ta wasa da rayuwanta, ta ajiye ma kamar karuwanci shine sana'a wanda kawai ta ɗauka, kuma dukkan gefe biyu takan iya amfani da namiji da shi.
Inna lillahi.
To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da kullum nakan ce iyaye mu kasance masu kula da 'ya'yanmu.
Inna lillahi.
Duk wanda ka kawo gida, kar ka bar shi. Mukan aka akwai wajen da akan ce akwai bad touch and good touch, wajen da zaka taba a jikin yaro, ka nuna ma ɗanka tukunna. Idan karki yadda namiji ya taba kaza, ya taba kaza.
Samson Sakkwato nan shi ma gashi ya fito ya yi magana, ya ce an cutar da 'yan uwanmu. Wato wannan in ka lura abin da fara ka nan ya haɗa al'ummar musulmi duka, amma da yake shi ba mutumin arziki ba ne, me yake cewa? Ya ce ba wata shahada da suka yi, ba shahada ba ce ba. Dan uwansa abokin burmansa na Kano shi kuma ya ce a'a, suna kan biɗa, saboda haka su suka janyo kansu wannan musiba. Ta abin da suka kasa ganewa da shi bai cewa shahada suka yi, bari mu tambaye ka: idan mace ta je ta yi cikin shege, ta zo haihuwa sai ta mutu da wannan cikin saboda naƙuda, me ta yi? Ai daƙiƙanci da jahilci ya musu yawa.
Annabi ya gaya mana cewa wal mar'atu tamutu ala juma'in, mace ta mutu lokacin take yin naƙuda, ko bayan ta haihu ko kafin ta haihu, ta shahada, tana cikin ashwada wasu batu. To amma wannan ba haramun ba ta je ta aiwatar zahiri wanda babu wanda ke kwanto. To yaya wannan da kai ne baka yadda da abun ba, shikenan kawai sai zama ba daidai ba, shahada ba saboda kai ne. Wa'annan mutanen aka zo aka zuba musu wuta, a kashe mutane, kana jin naman mutane ana fito shi daga ciro shi daga jikin bishiyoyi saboda rashin imani da rashin tausayi. To irin wayannan mutanen, wallahi na faɗa a wancan lokacin cewar wajibi in dai ana son zaman lafiya, wallahi sai an kama mutanen nan, musamman shi wannan da da su, a kama shi a miƙa shi wajen hukuma ta yi maganinsa. Domin wannan jawabin da nake faɗa, wai na ce ya kamata shi Bala Lau ya sauka, a shi Bala Lau.